Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, kuna sauraron mu ne daga nan gidan TV na Gida Gida TV. Ga mu ga ambasada Alhaji Yusuf Imam Ogan Boye. Yau muna ranar Litinin, ya zama kenan yau 2 ga ɗaurin aure da aka yi na Esa. A yau kenan muke zuwa tare da shi domin ya yi wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bangajiya ga wanda suka zo masa ɗaurin aure da ma wanda ba su zo ba da wanda ma suka yi addu'a. Alhaji Yusuf Ambasada Imam Ogan Boye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama wajen saƙon godiya da fatan kowa ya je gida lafiya, musamman shuwagabannina, musamman Maulana ɗan gidan Shehinmu Khalifa Tijjani Aliyu Harazimi, Khalifan zikiri, musamman Maulana Sharif Ismail bin Sharif Abdulmajid Aliyu, dukkanin malamai da sha'irai da zakirai, musamman su Shehu Tajul Izzi da Rabilu da ɗan dogarai da zakiranmu masu zikirin zama. Zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon gaisuwanmu ga masu gidana, abokan kasuwanci na, musamman sarkinmu na Aluminium Alhaji Sabo da Galadima Alhaji Rayya Maradun da mai kamfanin na Ta'ala ɗan Malikin Sabon Garin Kaduna Alhaji Lawan na Ta'ala da dukkanin abokai da 'yan uwa da suka zo daga sassa daban-daban. Musamman zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon gaisuwa ta ga 'yan uwanmu 'yan siyasa, musamman ɗan takarar gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da shugaban jam'iyyarmu na mai kayan marmari Umar Haruna Doguwa, da organizing sakatare na jam'iyyar PDP wanda aka fi sani da Kotun Ƙoli, da dukkanin 'yan uwa 'yan Kwankwasiyya wanda lokaci ba zai ba da dama a ambaci sunansu ba, da wani babban jigo jagoranmu Sanata Rufa'i Sani Hanga, da kuma wakilcin Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau, da 'yan uwanmu ma wanda suke jam'iyyar adawa ta APC, musamman wakilcin ɗan majalisarmu na tarayya wanda na Gegu ya zo wakilta, da ɗan takararsu na jiha wanda aka fi sani da wanda yake a nan ƙaramar mazaɓarmu ta Ƙaura Goje, da ɗan takarar majalisar tarayya ta jam'iyyar PRP, da dukkanin 'yan takarkarinmu na jam'iyyarmu na mai kayan marmari, da 'yan uwa da abokan arziki, da wanda Allah ya ba ikon zuwa da wanda ma ba su samu damar zuwa ba. Mun ga saƙonni da gudunmawoyi daban daga ko'ina. Muna fata, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gida lafiya. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ba ƙasanmu zaman lafiya da shuwagabanninmu. Allah ya zaɓa mana shuwagabanni na gari. Zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa gaisuwa ta ga ɗan takarar sanata na Kawu Sumaila. Ina mai fatan alkhairi da fatan ya koma gida lafiya. Za mu yi amfani da wannan dama wajen yi wa ƙasarmu addu'a, Allah ya ba mu shuwagabanni na gari. Wannan zaɓuka da suke tunkaro mu, Allah ya ba wa jam'iyyarmu NNPP nasara, ya ba wa madubinmu abin alfaharinmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan ƙasa, ya zama shi ne yake tuƙa ta a 2023. Dukkanin wata fitina da take cikin wannan zaɓuɓɓukan, Allah ya tsare mu. Allah ka zaɓa mana shuwagabanni na gari.
Allah ka ba jam'iyyar mu nasara daga sama har ƙasa. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Marasa lafiyan mu na gida da na waje Allah ya ba su lafiya. Da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya tsare mu da tsarewarsa a duk inda muke. Jama'a, assalamu alaikum.